Barkanmu da kasancewa wannan shiri namu mai suna Find Your Match, inda muke kawo muku masoya guda biyu, mu ba su table su tattauna, mu ga abin zai match ko ba zai match ba. Yau ma mun kawo muku wasu masoya guda biyu, za mu ba su dama su tattauna mu ga ya abin zai kasance. Don haka ku ci gaba da bibiyan mu domin mu ganin yadda abin zai kare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baiwa Allah.
Bawan Allah.
Ya kike?
Lafiya ƙalau, ya yau?
Lafiya ƙalau. To, ga mu dai mun haɗu. Allah ya ƙaddara. Yanzu dai ina so in fara da ke. Sunan ki nake so.
Sunana Aminatu Attahir Alƙali, wadda aka fi sani da Autar Zango.
Masha Allah. Masha Allah. Media? Ke media ce kenan?
Eh, ina media sosai.
Masha Allah.
Because na fara fim da waƙa haka. Kamar irin so gidanmu aka nuna ba a so.
Fim da waƙa?
Eh.
Haɗe kenan.
Na zo na daina.
Kina fim yanzu, kina waƙa? Kin daina yanzu?
Ba wai in yi waƙar da kaina ba. Ka gane? Kamar Karera sai mu hau.
Cikin fim. Na gane. Cikin fim ɗin daidai kuke cikin shirin fim.
Da Acting.
Na gane. Bari zan so ta nan. To yanzu bayan sunanki ina so ki faɗa min makarantarki, ki faɗa min kuma kaman tsarinki na rayuwa wajen maybe kasuwanci ne, aiki dai, da dai ki gabatar da kanki dai in gamsu.
To, ni dai daga sakandare na tsaya. Na zo na fara harkar fim, to da gidanmu kuma aka nuna ba a so. To shine sai yanzu na fara business. Kala-kala haka, ina karɓar su oda, ina modeling kamar haka a bayoyi haka babban wurare.
Masha Allah. Na gane, Na gane. Harkan dai kaman kaya haka.
Yawwa.
Na gane.
Business.
Na gane.
Kai fa, ya sunanka?
Ta ai ban gama da ke bari, amma dai to tunda sunana Usain Abdullahi Faruk. Ni in ce jikan jika ne ga Abdullahi Fodiyo. In kin san ana ɗan Fodiyo. Usman ɗan Fodiyo Sokoto kenan ba?
Sokoto ko?
To ƙanin shi ai shi ke can Gwandu, masarautar Gwandu. To nan ta ahalin mu yake, kin gane ai. So kakan kakanmu ne. Shi yasa ni sunana Abdullahi, sunan shi gare shi. Kin gane ai. Sana ni kuma sunana kawai kika tambaya ko? Kai.
Sunanka kawai na tambaya.
To.
A wani matakin karatu kake?
Yanzu dai ina mataki na ƙarshe kenan wajen kammalawa. Matakin da nake.
Business Ko ba?
Business kuma akwai, ina da a tunani na so nake sai na kammala sana, amma kuma naga kai ba lokaci yanzu, kuma yana iya juyawa. Wanda kake dogaro da su gobe maybe zai iya yiwuwa ba sana. Kin ga kwara tun yanzu ka ɗan kama kafa, kin gane ai, kafan ta yi kwari kamun lokacin yayi ka miƙe.
Na gane. To kamar aure fa haka?
Aure to babban magana dai ce, an zo zancen ku, an zo layin ku. Shi wajen ɓangaren aure in dai ta ni ne, kin san yadda abin yake yanzu. An kalli mutum kamili haka, cikakke, natsatse, in an gan shi ana mai tunanin yanzu I a kaya ma, kowanne ma yadda ake fassara kamalan mutum.
Kaya kenan.
Kamar yanzu in kika kalle ni ai kin ga akwai kamalci ko ta shiga ko ta magana. In kuma babu to sai ki gaya min inda akwai matsala. Kin dai gane? Ta nan ana kallon yanzu kamar mu matasa ko kuma as of age yanzu maybe ina da 'yan mata ko budurwoyi dai ba za a rasa ba, ko wani zari dai na maza wanda is fine. Amma kuma Eh, haka ake mana kallo, saboda yanzu in na san maybe a ranki kina tunanin yanzu ina ce maki
Ba ma guda ɗaya ba, da yawa. Kamar ka burge ni kuma yanzu kana gaya min kana da 'yan mata da yawa?
To ai Ai gaskiya ɗaya ce kuma yanzu zaki so a ce ki rinka rayuwa ko kuma ki zauna da wanda ba zai faɗa miki gaskiya ba. Shi yasa nake nuna miki yanzu ana mana kallon kamar akwai 'yan mata ko kuma nau'in mata, amma ni yadda nake a tsarin nawa na fi son sai mace da zan aura zan neme ta ko wani abu. Shi yasa kika ga da wannan podcast ɗin na ji yadda yake, na aminta da cewa ni ƙila in Allah ya yi abin ya yi match, ba mu san me Allah zai zaɓa mana ba, kin gane? Amma kuma harkan soyayya wannan kuma harkan mata ce, ni ban yarda da soyayya ba. Na yarda da in kana neman mace ka bi ta iyaye ka nemi izini.
Ku ne mayaudaran mazan nan.
Mayaudara ai su ne waɗanda za su je bayan fage su nema mace ko?
Irin ku ne 'yan Instagram mana.
'Yan Instagram kamar ya kenan?
Ah, irin ku ne
'Yan social media, okay, 'yan magana a social media.
Gashi ka ce baka 'yan mata? Da kuma saurayi da aka san shi da budurwa aka san.
Ai ba na yi. Ai shine na ce maki abin zai zamanto zan baki bayanin yadda abin yake. Ni
Yanzu ba wannan ba. A Sokoto aka haife ka?
A nan garin Katsina aka haife ni.
Wace unguwa?
Nan layout, Kofar Marusa.
Ni ma cikakkiyar haifaffiyar Katsina ce.
Masha Allah.
Unguwa Alƙali.
Masha Allah. Masha Allah.
Gidan Alƙali.
Masha Allah. Masha Allah. To yayi. Shikenan tambayoyin? Kaman ci gaba da nawa?
Ci gaba da tambayoyinka, ina jin ka.
To, yanzu kin yi bayani akan ɓangaren ki na makaranta. Kin ce kin gama a secondary. Baki da burin maybe ki ƙara karatun ki, ki dasa daga inda kika wannan? Kin ga saboda secondary ai SSCE certificate ne. A Nigeria kuma constitution ɗinmu yanzu kin ga is not relevant ka je da SSCE a baka aiki. Ya kamata ka ci gaba da karatunka, ka yi diploma ko ka yi degree ko ka yi masters har PhD.
Yanzu dai maganar gaskiya na yi nisa a kasuwanci na. Kuma idan na ce zan haɗa da karatu da kasuwanci, ban san wanne zan yi ba, dole in zaɓi ɗaya.
Masha Allah.
Amma ba na cire tsammanin ko idan Allah ya sa na yi aure in ci gaba.
Kina da dai ra'ayin zaki ci gaba?
Ina da ra'ayi, amma kuma kasuwanci na yanzu ya shige min.
Na gane, tunda ya kama miki kuma kina jin daɗin shi.
Saboda na fi son in ga ina juya kuɗi.
To na ji daɗi, na ji daɗin haka. Ni ma kin ga yanzu zan ƙara ƙwarin gwiwa wajen tunanin kasuwancin da nake yi.
Sosai, saboda juya kuɗi yana da daɗi.
Sosai.
Wani lokacin ba sai ka ba sai ka jira gida ba, wani ƙaramin matsala, za ka iya A'a, ka dai sauwaƙa ma kanka.
Ah, masha Allah. Ki ce ki ce an sauwaƙa min kenan. Ki ce an sauwaƙa min kenan kawai. A'a, an dai sauwaƙa min.
Kai da baka budurwa, kai ka sauwaƙa wa kanka.
Ai tunda kin ga shi manzon Allah ai sai mu koyi da shi.
Ba tura kati, ba tura data, ba yawan waya, ba komai, kai ne ka sauwaƙa ma kanka.
Eh mana, amma kin ga yanzu ina buƙatar mace, ga kinan sayyada, sai ki kama mun komi. Kamar yadda aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija. Sai ki zama Khadija ta.
Gara in ringa siyowa ɗan kaji, ina siyo wa maman mu kaza, ina mata farfesu.
Mamaku. Yanzu
Tana samun albarka, tana ci tana samun albarka.
To ai aljannan kina ƙarƙashin waye?
Mijina, to ai sai an yi auren.
Shine nace to ai kina sa ran maybe in ya maki zaki iya mai kallon mijinki. To kin ga tun yanzu ya kamata a ce kina da kaman sabu na tarairayan miji. Kin dai gane dai abubuwan nan na mata. Amma dai da ke gani.
Ba dai yanzu ba. Tunda gaskiya ni yanzu ba dai zan ce ba na son aure ba, ina son aure.
Kasuwanci dai ne yanzu kike so ki ci gaba.
Yauwa. Amma ko yanzu mijin ya zo, zan aje kasuwanci in yi aure. Idan na yi auren ma zan ci gaba ko da kasuwanci, idan kuma mijina yana so in ci gaba da karatu, zan je in ci gaba da karatu na. Ya danganta ga wanda na aura.
Masha Allah. Masha Allah. Ya ga danganta in kun fahimci juna kenan. Dan kin san wasu mata ana samun matsala.
Yanzu kai idan ka kammala karatunka, menene kake buri a gaba?
Gaskiya yanzu a matakin na gaba bayan
Ko aikin gwamnati ko siyasa haka? Ko za ka je ka buɗe kamfanuka?
Na dai gane, Eh, na gane.
Business nan da yawa.
Ni tana
Tunda da yawa za ka ga masu digiri suna business.
Na gane. Ni kin ga tun yanzu ai kamar yadda na ce miki ina da burin yin business yanzu a haka. Magana da nake jiya ban kwanta bacci ba sai da na tabbata na haɗa wani project ne na company ne sabo, ACE ake ce mashi.
Ce dai kai ɗan kasuwa ne mai maka.
Company ne yawwa nike so, private company ne, kuma ina tunanin maida shi kamar corporate company, kin gane, institution haka multipurpose. Sa'annan wannan ɓangaren kasuwanci ke. Kuma mataki na gaba gaskiya ina so in samu natsuwa, in samu wadda ta dace mun, kin gane ai. Mu daidaita, a daidaita tsakaninmu, mu je wajen iyaye su sa mana albarka, mu yi sunna, maraya sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Amin, amin, amin. Ina jin ki, sai kuma me?
Kai zan tambaya.
To, yanzu kin ga ta ɓangaren kasuwancin ki na tambaye ki, sai ta ɓangaren boko ma na tambaye ki, sai kuma ɓangaren addini fa?
Ina jin ka. To, ɓangaren addini, ni dai gaskiya wurin kakana ne karatu. Kuma a wajensa na sauke.
Masha Allah. Masha Allah.
Tunda na fara karatu na daga allo, har na kuma sauke da allo.
Ah, masha Allah, kuke da asalin karatu kenan.
To a wurin kakana na sauke, ba wata makaranta na je ba. Kuma sannan bayan na gama, irin na zo idan kamar yanzu na tashi da safe na je na gaido shi, ya ban dabino ko zuma, zan ɗauko allo na in biya, sai in ɗauko ko Ahalari, ƙawa'idi haka ina karantawa yana fassara.
Na gane. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. A kuke da asalin ilimin, saboda kin san akwai wani abu da ake cewa, ni na manta karin magana.
Ɗan Fodiyo fa.
Zaki ji, ai to su allo suke rubutu ko suke koyar da wannan. To mun kin ga mu yadda yanzu muka karanci.
Idan ka rubuta ka biye ma, za a wanke maka a ƙwarya tukunna a ɗiga maka zuma ko zamzam ka sha.
Shi ne na ce mai kuke da asalin karatu kenan. To yanzu ina so dan girman Allah, in dai duk da dai ba dai lokaci ka in dame ki. Ina dai so, kin gane, ni na fi son in kalli mace ta ɓangaren musulunci. Dan na da in na kalli mace ta wannan ɓangaren, in tana da kamala ta musulunci, tana da maybe kamar 60%, kai 70% ko 80% ma zan ce. So yanzu shine nake so da Allah, ban yi karatun allo ba.
Me zaki dan iya dan nuna min cewa eh kin yi karatun allo wanda zan ji kaman kai ga karatu na yadda yake?
In maka babbaƙu ko a fara daga bismillah?
Duka ina sauraron ki.
Alif, lam, ha saɓe, munjaye, dal, lallam haƙuri, raba guje.
Masha Allah.
Shi ne a'udhu billahi
min shaitani, masha Allah. To ta haka kuke gane yaƙin.
Eh, kamar bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ha saɓe munjaye dal lallam haƙuri raba Ta haka muke karatun mu haka da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya.
Na gane. Ikon Allah. Har ku fahimta.
Yawwa, har ka fahimta, sai ka zo ka gama babbaƙu za ka dawo tattashiya kana haɗa kamar alif da wasali.
Na gane.
Shi ne a shi kuma sai ka je alam tara kaifa.
Na gane.
Sannan za ka dawo baya.
Na gane. Allah mai iko. Mukin ga yadda muka koya kuma daban ne kuma gashi nan. Dan yanzu Eh, Islamiyya ne.
Islamiyya ne ko?
Mu an koya mana alif ba ta sa jim haka da fata da kisra da damma, kin gane, so haka muka koya.
Masha Allah.
Yawa.
Malam Hussaini.
Malama Aminat.
Aminatu.
Masha Allah. Suna na da kyau, babban suna gare ki.
Babban suna, amma kuma ba wanda ya sani da suna.
Ok, to me aka fi sanin ki da shi?
An sani na da Amra.
Amra. Suna mai kyau kamar sunayen Laraba. Ko da yake bari in kalla ma ko ba Balarabiyar bace. Gaskiya ne, Malama Amra.
Kakana ya sanya min sunan.
Ok, masha Allah.
Sunan matar shi ne ta farko. Amra kuma da Larabci ana nufin masoyi.
Masoyiya, ai na sani. Ai to kin ga abin ya zo daidai kenan. Tunda ina neman masoyiya wanda za mu haɗa abubuwan mu ta ɓangaren addini, kasuwanci. Kuma na lura gaskiya kina da shi, amma kuma akwai wani abu da zan so a ce in za ki ƙara. Kin ga Kina son faɗa miki?
Menene shi? Mm.
To ta ɓangaren Eh to ai za ki iya ne, kuma ina so ina fatan ki iya ko ba Allah bai daidaita tsakaninmu ba ga shi wani mijin naki ko kuma wanda ya zo, kin ga zai amfane shi, zai amfane ku gabaki ɗaya.
Idan zan iya.
To ta ɓangaren kamar karatun addini ne har da na bokon ma, amma dai karatun addini saboda shi ilimi an ce baya tsayawa. To ki ci gaba da yin, kin ce kin tsaya a allo ko? Ki ci gaba da yin shi, kin gane ai, har ya kai da zaki yi haddar Alkur'ani, ki zama hafiza, ki iya fassara, ki iya da'awa, inda shi kin ga yanzu wajen zamantakewar aure in mijinki ya zo miki da wani tsari nashi wanda maybe ba tsari ne na addini ba ko kuma maybe tsari ne na al'adan ku, kin ga zaki fayyace mashi, ki je ma wajen iyaye a samu wannan. Duk shine matsalan da ake samu yanzu.
Sosai.
Rashin ganewan addini da kuma haɗa addini da al'ada.
Sosai.
Haka abin yake.
Insha Allah.
To masha Allah, Hajiya Sayyid, sorry, Hajiya Amra?
Amra.
Amra, Hajiya.
Na fi son sunan nima.
Ai ya fi daɗi.
Saboda sunan kakana nake ansa kuma shi ya koyar da ni.
Masha Allah, masha Allah. Allah ya ji kanshi.
Amin summa.
Allah ya ji kanshi. Okay, to sorry, kin gane? Daman bari in jo baya, daman na ce maki ai akwai zan dawo da ke ta wajen. Bangaren fim, yawa ɓangaren fim ɗinki ko?
Malam Usaini.
Kin ce kina fim kuma kina rera waƙa.
Sosai, ina hawan waƙa.
Okay, kina hawan waƙa, ya haƙuri.
Ina rerawa.
Ai to in kina hawa, ai za ki iya rerawa.
Yawwa. Eh sosai zan iya rera tun da har na riƙe na bi.
To yanzu dai kin ji sunana, so nake yanzu ki rera wani gamsasshen waƙa wanda ni yanzu zan gane cewa kina fim kina kuma iya rera waƙa. Bismillah.
Farin ciki ga farin gani, ku bar ni in ɗauki nawa ne. Sun saya yau sun. Ni fa daga nan zan iya ba, ni ba mawaƙiya ba.
Yayi, ai kin yi ƙoƙari.
Yawwa.
Saboda kin ɗan na ɗan ji muryan yadda take.
To, ba, Hawa ne.
Masha Allah. Masha To ke ba baki nake ba?
Ban yi nawa ba, waƙar Umar MB ne. Da gatanan da suna. Wata mawaƙiya wata baƙa na nan.
Masha Allah.
Mai yawan yi masu amshi.
Masha Allah.
Kairat.
Yayi daɗi, kin ga muryarki ta hau. Ba za ma a gane cewa ba ke bace kika rubuta ko kika rera.
Ai ba haka muryar ta yake ba.
Amma ai taki na sani.
Muryar ta ya fi nawa
Taki na sani ni yanzu. Ko an ce min tata tafi zaƙi zan ce naki ne saboda taki nake ji. Kin gane ai. To yayi, masha Allah.
Kuma abin da yasa ake ce man autar zango, na zo White House kamar in ce ni ce ƙarshe.
Okay. Ke ce ƙarshe.
Ka fahimta eh.
Kamar crest kenan a turanci.
To da dai a ce dai ƙarama dai a White House Ummi Rahab ne.
Masha Allah.
To sai kuma aka zo Ummi Rahab ta yi aure.
Ummi Rahab.
Eh.
Ummi Rahab wata fim.
Ummi Rahab wadda ta auri Lilin sai aka zo kuma ta
Lilin Baba, na sani, na sani, masha Allah. Akwai wani fim da ta yi na Zango, Adam A. Zango, tun tana, na gane ta.
Wannan Ummi na ba. Sai kuma bayan ta tasa ta fara girma, bayan ya sa ta makaranta, sai ya zo yana fim ɗin Farin Wata da ita.
Eh, ita ne. Masha
To a lokacin ne ta fito gari har ta samu miji, Allah ya aurar da ita.
Masha Allah.
To shine ne kuma na ci wannan suna, kuma danganan babu wata yarinya da ta ƙara zuwa.
Masha Allah.
Sai dai ni ɗin ni ce
Ki ce kin ci waje dai. Kin yi babakere.
A'a, na ci
A gaskiya ne, hakan na da kyau, hakan na da kyau.
Na ci waje, na zama auta.
Hakan na da kyau wallahi, hakan na da kyau.
Kuma ba ni ƙwatuwa.
A'a to, abin naki har da izza kenan.
A sosai.
A gaskiya ne wannan babban.
Ai masu yi ma sun yi sun gaji.
Gaskiya ne. A ni wannan kina ki bari in maki kuraren.
Masu yi ma sun ji sun
Ki bari in maki kuraren. Ake san an ce gwani baya baya yaban kanshi.
Sun yi sun gaji. Ni na san da wa Ni na san da suwa nake.
Gwani baya yaban kanshi.
Ni na san da suwa nake.
Na gane, na gane. Ake san yanayin sha'anin rayuwa haka take.
Sosai.
Akwai masu yi, masu yin ka, akwai wanda kuma suna nan gefe.
Sosai. Akwai wanda ma yana yin kaɗan a zuciyarsa kamar ba yanda zai yi da
Amma a ƙasa kuma ai kashin ƙasa yau ba da yake. Ai haka ne, duk an nuna mana su, addini ya nuna mana su.
Ka fito ka nuna ma baka ƙaunar mutum. Allah ne in ba ka zan iya nuna maka ba.
Yafi. Ai wannan sun fi akan kuma ka zo ta bayan fage ba.
Saboda me? In ina son ka kuma zan nuna ina son ka. Me yasa? Saboda me ina son ka. In ne maka ƙarya ne mawa.
Masha Allah.
Ai ban cika ba katsiniya ba.
Masha Masha Allah.
Katsiniya ce ni cikakkiya.
Ni dai kin gane ba zan kai ki ta nan ba, mu dan canza labari saboda an ce ka faɗi kairan Ko kai shiru.
Ko kai shiru.
Yawa. Yanzu mu ta magana alkhairin mu ga in za ta ɗore. Sai kuma me kike so ki sani game da ni, for instance, ko kuma kina da wani abu naki da zaki so in ji ko in sani? Ina saurare.
Gaskiya dai ni yanzu ina so in san a ina kake zama, sannan a ina kake kamar rayuwa haka. Ka gane me nake nufi?
Na gane.
Yawwa. Tunda ka gaya min kamar kana makaranta, kana matakin ƙarshe.
Haka ne.
So baka gaya min wace makaranta kake ba, kuma baka gaya min inda kake zaune ba, ko kuma kana zaune a layout ɗin mu.
Na gane. A'a, ai kin gane, is confidential saboda yanzu da a ce da ni da ke ne zan iya faɗa miki wannan, amma yanzu maybe duniya na gani, ba mu san kunnen wa za ta ce ba. Kin gane? To saboda wannan zan so maybe in mun dace ko wani abu dai haka za ki iya tambayan sai in gaya miki wannan. In dai ba matsala. Ke kuma kina iya faɗa min maybe wani abu da kike so game da maybe namijin da kike so ki aura, kin gane? Yadda kike son shi, yadda kike so ya zama presentable to your family, to also yourself, maybe ɓangaren da wannan
Ka san menene Usaini? Mata da yawa ba sa son namiji mai aure. Ni kuma ina son namiji mai aure.
Mai aure? Masha Allah, ke kenan baki damu ba ko ta huɗu ce zan maida ki.
Ban damu ba ko ta nawa ce zan zauna.
Ko ta huɗu.
Kuma ban damu ba zan riƙe maka 'ya'yanka ko guda nawa.
Ko ta huɗu. Wajen ki na fara jin wannan.
Saboda mamanmu ma ta riƙe 'ya'ya.
Amma ke 'yar Katsina ce?
Cikakkiya.
Kuma kike faɗin wannan?
Sosai.
Gaskiya ne.
In dai
Na baki tutar yabo. Gaskiya ne malama. Na baki tutar yabo.
Wallahi ban damu ba. In dai za ka yi adalci, ka riƙe mu tsakani da Allah, to wallahi ni ban damu.
Shikenan. Kin ma faɗa kawai komai. Kin faɗa tushen adalci ne. Shi yasa ya ce in ba za ka iya ba, ka yi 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 a ka yi huɗu, in ba za ka iya ba ka yi uku, in ba za ka iya ba ka yi biyu, ka yi ɗaya, in ma ba ka iya ba sai ka yi ba, kin gane? Har Allah ka rinƙa addu'a Allah
In har za ka yi adalci, kuma ni abin da na fi so a rayuwata gaskiya, ban san ƙarya.
Da me na fara maki da shi?
In na ɗauki duk yadda na ɗauke ka, in dai za ka min ƙarya ko ya To za ka sire min, Zan tsane ka kuma kowace magana zan iya gaya maka.
A saɓa. Ai na yake samun saɓani. Nan shi ɗan ke shigowa ciki. Ai shi yasa farko na fara nuna miki yadda mu ake kallon mu a shi. Ana kallon ka da mata yayi budurwa, to shi yasa na fayyata miki farin fari ne, amma kuma ga yadda yake. Yanzu duk wanda ya gani zai ce ha ina da 'yan mata ko kuma ba wasu wadda nake bi. Amma ahalin zahirin ba haka halina yake ba, kin gane ai. Ni ina neman dama manzo Allah ya ce in kana neman mace kawai ka neme ta da aure ne, ba abin da zai haɗa ka tsakanin ka, ba ƙawance, ba relationship, courtship ne aka ce abun a turanci, kin gane? Kamar ka je kana tare da yarinya da izinin iyayenta, na ukun ku ya zama iyaye ba shaiɗan ba, kin gane? So haka abin yake. Masha Allah.
Masha Allah.
Ya, to baki da wani kamar a ce sai ka ci sai ku ci ake cewa ko wani negative wannan irin maybe a kaina, maybe baki kin dai fi son in gyara kaza, dan ina son evaluators kamar mutanen ga wajen gyara.
Ni ba wata magana
Me kika gani dai kika fuskanta kike so maybe?
Gaskiya ni ina son in ga namiji ya sa manyan kaya. Normal da hula, glass, agogo.
Kamar dai ni dai yadda kika gani.
Normal haka dai.
Na gane.
Amma dai kuma a maganar ka tun farko. Da na je zan fara son ka sai kuma na sauka.
Na gane. Na gane ta wajen magana da na yi wajen 'yan mata ko kuma me, ai da shi na fara buɗi.
Yauwa.
Saboda na san
Sai na sauka.
Amma dressing ɗinka ya yi kyau.
Na gane.
Duk inda ka je za a baka aure.
Na gane. Masha Allah.
Ba inda za ka je a yi maka kallon mutumin banza.
Allah.
Sosai.
Yanzu ina iya zuwa kofan gidan ina ne?
Sosai.
Kofan gidan alƙali.
Ƙofar gidan Za ka je.
Lafiya lau?
Sosai ma kuwa.
Da amincewar ki amma. Kin san farko in kin yadda sai in je ta iyaye. Kin gane ai.
Sosai ma.
Kina da wa ko ƙani ko ƙanwa a gidan?
Eh, mu 15 ne.
Okay.
Akwai Mustapha, Halimatu, Aisha, ni Aminatu, Zainab, Safiya, Raba'atu, Abubakar, Abdullahi, Muhammadu, Zara, Khadija, Jidda.
Masha Allah. Ki ce bambanci na da ke gidanmu ba yawa saboda mu 20 ne. Yes, polygamous family ne. Babanmu
Ai kai babban suna ne.
Eh, to ya kasance mutum ne mai ahali da yana da mata huɗu. Shi ma kakanmu mata huɗu yayi. To kin gani ma insha Allah. Abin da nake yi tunda kin ce kina baki da damuwa, kina iya shigowa ta hudun. Haka dai kika ce ai baki shi kyan kauya.
Ka bari dai ka karɓi sarauta in zo a kwarkwara.
Sarauta. Yawa zai ban sarauta?
Na sani.
Sai kuma ta ɓangaren kaman aure za mu koma ta nan. Ina son tambaye ki me genotype ɗinki? A wasu ban san kalmar genotype ɗinki da blood group.
AS.
AS ce? Masha Allah. To blood group ɗinki fa?
Kai fa?
To ni AA ne. Kin ga ban da damuwa ko ki AS ce. Kin gane ai. Amma da a ce ni AS ne, nan ne ake da barin samun matsala, za a ce na to in kuka yi matching haka za a iya kasancewa an samu kamar SS a cikin 'ya'yanku in kuka yi ɗaya biyu. Kin gane ai. Haka abin yake a wannan. A shi tsarin ya zan ce maki in aka duba na'urar bature da abu ba shi yasa ake magance abu kamun ya ci ko ya irin ya akai a shiga cikin matsalar nan. Kafin yawwa Kama a fara maganin ka aika a fara irin wannan abu, to duk shine.
a fara.
Haka, masha Allah, masha Allah.
Malam Usaini.
Malama
Amra. Sai wance sunana kake yi?
Ai saboda ban saba da riƙe sunan mata ba ne. Kin ga ka in je ina bacci ko mafarki in riƙe a ji ne ina kiran suna? A ji ne ina
Ni ma na riƙe sunanka? Saboda sunan takwaran mamana ne.
Masha Allah.
Sunan mamana Hassana Hassan Kaita.
Masha Allah, masha Yan biyu ne kenan.
Kuma tana da Usaini.
Masha Allah.
Tana da Usaini kuma yana da rai. Shi ya sanya sunanka ya riƙe min.
Masha Allah.
Amma ina jin haushi da baka kama sunana.
Masha Allah. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Amma dai Aminatin dai na riƙe shi. Babban suna ne.
Aminatu.
Babban suna ne shi yasa.
Dole.
Ban kuma iya kiran shi shi yasa. To malama, na ji daɗi wannan ɗan tattaunawan da muka yi. Ina fatan dai kin gamsu da ɗan surutan da na yi.
Sosai. Ni ma na ji daɗi saboda mun zauna mun fahimci juna.
Masha Allah.
Sosai sosai.
To masha Allah. To yanzu bari mu kira host.
Okay to.
Malam Hussein, eh, ka in ja maka hannu.
A lafiya lau, lafiya lau.
To ya ina ka ina ka baro Hussein?
Ai za ta kare. Okay, Hassan kenan. Yana gida wallahi. Yana gida, masha Allah.
Okay, gaskiya aka ce Hussein. So akwai
A Hassan ba Hassan haka ne.
Yawwa, Hussein ka ce sai mu ce na
Yana gida. Hassan. Na ga okay, na gane lissafi.
Gaskiya kada cika ko surutu.
Na gane.
So ya kamata ku dan jika makoshin ku ko?
Okay.
Sosai ma kuwa, tun ɗazu dama nake ta haɗa yawu.
Ah to kin ga ai na yi laifi wajen nan.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce ba ma sai kin haɗa yawu ba a sa maki.
Ba ni ya kamata in zuba muku baki.
Ba a ni zan, it's my honor, ka gane ai. It's a privilege.
Wannan za ta kasance. Allah sa abin yayi match.
A'a, insha Allah. Muna fata.
Ai da yake ma daga bakinta za mu ji.
Ya isa.
Eh, ashe ke ƴar gayu ce. Bari mu baki da nan dama ai.
Thank you.
Bismillah. Yau.
Ni hannu akwai tissue. Sai sa na karɓa da
To ba za ka gama kanka ba?
A'a, ina isa ya isa. Ai nan manyan mutane ne ka gane.
To ba damuwa. Akwai 'yan tambayoyin da zan yi muku game da tattauna da kuka yi.
Okay.
So amma zan fara daga ita.
Okay.
Sannin ki. Auta Adam ne zan muku.
Sosai kuwa.
White House Family.
Masha Allah.
To a tattauna da kike da Malam Hussein.
Malam Hussein.
Hussein. Abin ya yi match ko bai match ba?
Gaskiya ya yi match, amma To.
Ai, tunda amma ta shigo.
Malam Hussein baya 'yan mata.
Baya.
Baya 'yan mata.
To ai abin alfahari ne. Amma dai ban fahimci baya 'yan mata ba.
Eh.
Irin ba soyayya cikin ran shi ko yaya?
To, shi dai yanzu yana karatu. Kuma sai ya kammala karatu, tukunna zai ci gaba da ayyukan da ya sa a gaba. Tukunna zai nemi matar da zai aura. Ya ce ba zai yi soyayya ba in ba aure zai yi ba.
To ke baki shirya ma aure ba ne?
A'a, ni ban gane ban shirya ma aure ba, ni na gari ba sa zuwa.
To, okay, shi ba na gari.
Ta yi magana.
Wallahi ko sun ce za su turo ba su turo ba, ban san me yasa ba.
Eh, haka ne.
Ni fa tambayar da ai jira, tambayar da ne maki daban, asali take bani daban.
Ta ɓilla wani waje.
Ya, kin san shi?
Ban taɓa ganin shi ba.
To kin gani? Maybe a tattauna da kai akwai abin da kika fahimta ta tare da shi.
Tabbas.
Kuma akwai inda na je na ce maki shi gaskiya yake faɗi, bayan ƙarya. Ko kunne na ba haka ji man ba?
Haka ya ji.
To ai tambayar da ne maki, shin a tattauna da kuka yi, ke a fahimtar ki abin yayi match ko bai match ba?
Gaskiya ina ƙaunarsa saboda ya gaya min baya karya. Ni kuma bana son karya. Ina ƙaunar mutum in ga wanda baya ƙarya.
Yeah, abu ne mai kyau.
Sosai.
Insha
Kuma yana da tsari.
Yayi match. Yana da tsari.
Ana son mutum mai ra'ayi. Akwai wanda zaka ga bai da ra'ayin kansa sai na wani.
Ok, shi yana da ra'ayin kanshi.
Yawwa, yana da ra'ayin kansa.
Yanzu kina so ki ce ma abin yayi match?
Eh, yayi.
Daidai daidai yayi match. A ya take dariya kuma? A'a, ni ban fahimce ta ba.
A kamar ta yi dariya.
Dole za ka bari in yi dariya.
So kake ta daure.
Ina tambaya ta ne, mutane kuma za su kalle.
To ai ina son sa abin yayi match ko bai match ba.
Sai a ce min daga ganin shi na fara san shi.
Ok, dan jan aji ne kenan.
Yawwa.
Kaɗan ba su ɗan yi abin su na mata ko. Ai mu mun gane zancen.
Eh, ni ma ai ban gane ba.
Eh, okay, na gane.
Kai bari mu ji ta bakin ka.
Okay.
To Malam Hussein, abin yayi match ko bai match ba? Ka dan ji aji.
Ai dai to. Yayi match.
Baka fara da bismillah ba this time around.
Saboda na riga na yi bismillah, ka gane, tun ta farko. Eh. To abin shine yayi match saboda ina tunanin mace ce wadda ta ce tana burin ƙarin ci gaba da karatu, ta nemi ilimi ko kuma ta ƙara wani abu. So kaga ina son mace mai wannan, a ce bata tsaya inda take ba. Dan in akwai gyara ko wani abu, kaga za ta neme shi a nan gaba ko wani abu. Shine yayi match, gaskiya yayi match.
Ba wani ƙalubale?
Akwai ƙalubale amma dai yayi match. Mu je nan kawai yayi match.
To kin ga shi yanzu ya kwanci ya ce yayi match, ke kuma fa? Ni na fahimta yayi match. Ke kuma ka fahimta?
Ni? Ni a waje na yayi match.
To ni ma yayi match ko bai ba, kawai yayi.
Tunda na faɗa mata tsari na.
To shi yayi.
Sai after na gama komai.
Fuskanta ya nuna, zuciyarta ya nuna, kuma ta furta da bakinta.
In za ki iya jira shi kenan. In kuma akwai gaggawa kin ga.
In jira nan da shekara nawa?
Ai to komai na hannun Allah ne. Amma dai a tunanina nan da na kammala ba abin da zan ƙara fuskanta nan gaba in ban da tunanin me zan riƙe matana da shi, da na ji na dogara da kaina irin sai in nemi aure.
Ka zo mu fara business.
Tare collaborative business.
Ci gaba da business ɗin da
Shike sai ki zama mun Nana Khadija, shi zan ce miki Nana Khadija, sai ki ban kuɗi in rinka juya miki.
Waya kuke soyayya gaba na ne waya. To na Kun sa ni tsakiya mana, kun bani sai in juya da in juya.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, sai lokacin yayi zamu yi. In Allah ya kaddara.
To abin yayi match ba shikenan ba.
Haka ne. Haka Shikenan.
Ku ku ta soyayyan ku. Ba ku ni kun bani kawai kallon ku nake.
Haka ne.
Wannan tana da wai har wani business ma za ku fara.
Haka.
Ni na ma taɓa kawo masu yawa yana kuma ba.
Gaskiya ne, haka ne. Masha Allah.
Abin yayi match, kawai yayi match.
Masha Allah.
Ina san bakin ki dai kawai yayi match.
Masha Allah.
Ana tunanin yanzu za mu kawo ƙarshen shirin.
To yayi.
Ko akwai wani abu?
A'a, ba wani abu.
Gaskiya dai babu.
Babu ko? Masu kallon mu, nan ne za mu kawo ƙarshen wannan shirin namu mai suna Find Your Match, inda muka kawo wa'annan masoya guda biyu, kuma kun gani da hirar ta kasance. Ni kaina sun sa ni tsakiya ma, na ma rasa maya ne suna neman su soya gabana. So wannan hira ce wadda duk wanda ke buƙata zai mana magana ta Instagram account ina mai suna Musa Africa ko TikTok Musa Africa, sannan hira da free ne ake yi. So na baku lafiya, sai mun haɗe karo na gaba.